Zama kan daɓe ga ɗalibai matsala ce da aka daɗe ana fama da ita a makarantun firamare da na gaba da firamare a jihar Zamfara, abin da ke matuƙar lahani ga harkokin koyo da koyarwa a makarantun, baya ga illar da hakan ke da shi ga lafiyar ɗalibai. Duk da hubbasar da gwamnati mai ci yanzu a jihar nan ta yi ɓangaren magance wannan matsala a makarantun da suka amfana da ginin sabbin ajujuwa da gyara wasu, har yanzu matsalar na ci gaba da kamari, musamman a makarantun da har yanzu shiga bata kawo gare su ba a ɓangaren aikin gine-gine da hukumar ta UBA ke gudanarwa. Hakan da ya sa gwamna Bello Muhammad ya aminta da fitowa da wani takamaiman tsari na samarwa da kuma raba kujeru da tebura ga makarantun da lamarin ya shafa da aka sha ta zai laƙume fiye da naira miliyan 300. Shugaban zartar hukumar bada ilimi bai ta jihar Zamfara, Malam Abubakar Aliyu Maradun, shi dai ne ya jagoranci kaddamar da rabon kujeri da teburan a karamar sakandaren Jeka Ka Dawo ta 'yan mata da ke a nan Gusau da kuma takwararta da ke gangaren Kwata Gusau. Wannan hoɓɓasa dai ta yi matuƙar farin taron ɗalibai, malamai da iyayensu.
Wannan makaranta ta rasa kujerun zama kusan shekara 12 da na wuce. Amma yau cikin ikon Allah akwai yarinyar da ta fara JSS, yanzu SS2 take, bata taɓa zaman kujera ba.
Gaskiya muna zaune a ƙasa ne, kuma gashi lokacin ana yin sanyi dai, duk dai ga dai nan, duk dai muna dai zaune ƙasa, gaskiya ba daɗi. Amma yanzu mun samu ci gaba sosai, mun gode. Allah ya ƙara ma baban Matawalle lahiya da ɗaukaka.
Shugabar karamar sakandaren Jeka Ka Dawo ta 'yan mata da ke Janyau, Malama Sa'adatu Almajir, wadda ta jinjina wa gwamna Bello Muhammad kan wannan hubbasa, ta ce za ta yi matuƙar tasiri musamman ga ilimin 'ya'ya mata a jihar Zamfara.
Gashi yarinya za ta zauna ta yi rubutu, yanzu ma za ka iya gane tana da good handwriting ko ba ta da, tana gane abin da aka rubuta mata, kuma akwai farin ciki ga yara. Yanzu wata yarinyar saboda ma kujerar za ta yi saƙon zuwa makaranta don ta samu su.
Shugaban zartar hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Malam Abubakar Aliyu Maradun, ya ce wannan tsari so mataɓi ne. Ya ma sanar da kafa wani kwamiti wanda zai zakulo muhimman matsaloli da makarantu musamman a nan Gusau babban birnin jihar ke fuskanta da manufar ɗaukar matakan magance su.
Amma dai saboda muhimmancin da mai gwamna ya sa ga ilimi da tausayin da yake da shi da ƙoƙarin da yake ga an inganta ilimi, ya ba mu miliyan 100 nan take mun ci mu ci gaba da sayan mu sa da wannan furnitures a ko'ina, kuma wannan farawa ne, za mu ci gaba.
Kowace daga cikin makarantun biyu dai zama guda ta karɓi kujeru masu haɗe da teburan rubutu 250. Jamilu Ibrahim Gusau,